Mafi yawancin waɗanda 'yan ta'addan suka sace tare da garkuwa da su mata ne da ƙananan yara a yankin Kakidawa na gundumar Gidan Goga cikin ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara. Aƙalla dai mutane 43 ne jaridar Daily Trust ta ruwaito cewar ɓarayin dajin sun yi awon gaba da su, kuma har lokacin haɗa wannan labarin babu labarin su. Lamarin dai ya faru ne da tsakar daren Lahadi wajen ƙarfe 2n wayewar Litinin, kamar yadda majiyar ta tabbatar da labarin da ta nemi a sakaye sunanta ta shaida. Majiyar ta ce sun ƙidaya mutane 40 mata da ƙananan yara, sai maza baligai guda uku da aka yi awon gaba da su a lokacin harin da 'yan bindigar suka kai a ƙauyen. Rahotannin dai sun ce ɓarayin dajin ɗauke da muggan makamai sun kutsa kai cikin ƙauyen suna harbin kan mai uwa da wabi, dalilin da ya sa mazan ƙauyen tserewa cikin dazuzzuka don tsira da rayuwarsu. Majiyar ta ce mata da ƙananan yara da suka gaza hanyar tserewa ne aka nuna musu bakin bindiga aka tafi da su daji don neman kuɗin fansar su. Har ya zuwa haɗa wannan rahoto dai, bayanai daga yankin sun ce ɓarayin dajin ba su tuntuɓi iyalai ko al'ummar yankin ba don tattauna kuɗin fansa. Wata majiyar mata ce lokacin da lamarin ya faru, hankulansu duk sun tashi saboda yadda ake harbe-harben bindiga ba ƙaƙƙautawa. Majiyar ta ma ƙara da cewa su yanzu babu abin da suka fi duƙufa idan ba addu'o'i da neman ɗauki daga wajen maɗaukakin sarki Allah ba. Majiyar ta ce babban abin da ke ƙara ɗaga mata hankali shine yadda 'yan uwansu ke hannun ɓarayin daji ga yanayin sanyi da hunturu da ake ciki. Bayanai dai sun ce 'yan ta'addar sun bi gida-gida ne lokacin da suka kai sammamen, inda suka rinƙa yi wa mutane ɗauki ɗaiɗai. Majiyar ta ce babban matsalar da mutanen yankin suka fuskanta ita ce shammatar 'yan sintirinsu da ɓarayin dajin suka yi. Ta ƙara da cewa da a ce 'yan bangarsu a shirye suke sun kuma san da zuwansu, to da kuwa hakan ba ta faru ba. Jaridar Daily Trust ta ce hukumomin gwamnati da na tsaro ba su ce uffan game da lamarin ba. Yohanas MD Ibrahim, DW Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.